طيبا مباركا فيه، ثم الصلاة والسلام على رسول الله محمد وآله وأصحابه ومن والاه، أما بعد. Wannan shine darasi na bakwai a karatun littafin al-mu'taqad sahih alwajibu ala kulli muslimin i'tiqadu, wallafar al'allama Abdussalam ibn Barjis rahimahullahu ta'ala. Idan ba manta ba, muna cikin matashiyar da malaye mataki da al-mu'taqadu sahih fi tauhid al-uluhiyya. Mun karanta har inda muka zo a shahi na 15. Malai ce: faman sarafa naw'an min anwa'il ibadati li ghayri Allah fa huwa mushrikun kafirun. Faman sarafa, wanda duk ya juyar da wani kaso, wani nau'i, wata kala, min anwa'il ibada, na daga cikin kaloli da nau'uka na ibada, ya yi su li ghairillah, ga wani wanda ba Allah ba, fa huwa mushrik, wannan mutumin ya zama mai shirka kenan. Wato wanda ya ɗauki wani haƙƙi na ibada ya yi ma wani wanda ba Allah ba, ko ya haɗa Allah da wani a ciki, to mutum ya yi shirka kenan. Sannan kuma kafirun, mutumin ya kafirta, saboda ya aikata zunubi mafi girma wanda shine haɗa Allah da wani. Fal'ibadatu faddu'a'u ibadatun, malai ce da haka ita addu'a ibada ce, amara Allahu biha, wadda Allah ya umarni da ita. Ita addu'a wadda kake daga hannu ka roƙi Allah wata buƙata daga cikin bukatotinka, ko kuma wadda kake karanta wani zikiri wanda Annabi alaihi salatu wasalam ya karantar da kai ko Allah ya karantar a Qur'ani, to wannan abun da kake bauta ce, ibada ce, da haka ba a yi ma wani Allah ita. Faman da Allah wahdahu, wanda duk ya kira Allah a lokacin da ya tashi addu'a ko ya tashi roƙo, ya kira Allah shi kadai, bai hada shi da kowa ba, fa huwa muwahhidun, to wannan mutumin ya zama to mai tauhidi kenan. Daga cikin tauhidi akwai kiran Allah shi kadai lokacin da ka shiga damuwa ko matsala ko kake neman biyan buƙata. Kuma wannan yana daga cikin dalilai da ke tabbatar da cewa akwai Allah Maɗaukakin sarki. Kun san akwai mulhidai wanda suke inkarin cewa akwai Allah, su ce maka babu Allah. To daga cikin dalilan da musulmai da ma waɗanda ba musulmai ba, daga cikin dalilan da suke kafa musu da ke tabbatar da cewa akwai Allah, akwai karɓan addu'a. Abu ne wanda duk masu hankali sun yi ittifaki a kai, an jarraba ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, ka shiga matsala ka ɗaga hannu ka kira Allah ya biya buƙatar ka, wannan ya nuna akwai Allah ne. To wa man da'a ghayra Allah, wanda duk ya kira wani wanda ba Allah ba ya nemi biyan buƙata a gurin shi, faqad ashraka, to mutum yayi shirka. A wannan babi na addu'a, daga cikin abubuwan da ya kamata mutum ya fahimce su da kyau shine duk abin da Allah kaɗai ke yin shi, to ba a neman shi a gurin wani wanda ba Allah ba. Misali lahiya, baka da lahiya, Allah kaɗai ke ba da lahiya. Ko kuma arziki, Allah shi kaɗai ke bayar da shi. Ko kuma haihuwa, Allah kaɗai ke bayar da ita. Ko mulki, Allah kaɗai ke bayar da su. To duk wanda za ka ɗaga hannu ka kira ya baka ɗaya daga cikin waɗannan ababe ko abin da ya kama da su daga cikin abubuwan da Allah kaɗai ke yin su, to wannan shirka ne. Wanda ka kira ɗin nan kowane ne ko mene ne matsayin shi, annabi ne daga cikin annabawa, ko manzo ne daga cikin manzanni, ko mala'ika ne daga cikin mala'iku, ko malami ne, ko shehi ne, ko waliyi, ko rana, ko wata, ko aljini, ko ma wane ne, mai daraja ne ko marar daraja, to wannan shirka ce da Allah. An fahimci wannan? Qala ta'ala, Allah madaukakin sarki yana cewa: wala tad'u min dunillah, kada ka kira wani koma bayan Allah, ma la yanfa'uka wala yadurruka, abin da ba zai iya amfanar da kai ba, ba zai iya cutar da kai ba. Duk wanda zaka kira ba zai iya amfanar da kai da komai ba, Sai dai abin da Allah ya rubuta ya same ka, abin da Allah ya kaddara ma zaka samu na amfani shine zaka samu. Da haka duk wanda zaka kira da ba Allah ba, ba zai amfane ka da komai ba. Wala yadurruka, kuma ba zai iya cutar da kai ba. Don abin da kaga zai same ka a rayuwa na sharri ko kuma mummuna, to in ba Allah ya kaddara ba, ba zai same ka ba. Da haka ba mai cutarwa ko amfanarwa, duka a hannun Allah wannan yake, kuma a ƙarƙashin ƙaddarar shi. Fa in fa'alta, in ko ka kira wani wanda ba Allah ba ya biya ma wata buƙata daga cikin bukatotin da Allah kaɗai ke mallakar su, fa innaka idan lamina zalimin, to kai ka kasance cikin azzalumai kenan. Me yasa aka ce ka kasance cikin azzalumai? Me ya zalunci? Ai zalunci shine ka saka abu a gurin da ba nashi ba. Afwan, ka saka abu a gurin da ba nashi ba. To wannan kiran Allah ya kamata ka kira, addu'arka gurinta shine ka yi ta a wurin Allah. To sai kai ma wani Allah ita, kenan ka saka addu'an nan a gurin da ba nata ba, ka yi zalunci. To wannan zaluncin kuma shine ake kira zalunci mafi girma, wanda shine shirka. Shi yasa Luqman ya ce ma dan shi, inna shirka la zulmun azim. Shirka lalle zalunci ne mai girma. Wato babu zaluncin da ya kai shirka, ka ɗauki haƙƙin Allah ka bai wani wanda ba Allah ba. Daga cikin abubuwan da mushrikai ke ruɗuwa da su, akwai masu ganin cewa in sun kira wani Allah to kamar nuna soyayya ce ga shi wanda suka kira ɗin da ba Allah ba, girmamawa ce gare shi. Yanzu wanda zai zo ya tuntuɓe ya kira sunan wani malami ko sunan wani shehi ko ya kira suna Annabi alaihi salatu wassalam, shi a ganin shi yana girmama Annabi ne, ko yana girmama wannan shehin ne, yana darajanta shi ne. To a lokaci ɗaya bai san ya afka malaihin da yake kowane laifi girma ba, shine ya ɗauki haƙƙin Allah ya baiwa Annabi alaihi salatu wassalam, wanda Annabi da kanshi bai yarda da haka ɗin ba. In wani malami ne, in dai malamin na Allah ne, malamin kirki ne, in ka ɗauki haƙƙin Allah ka ba shi, da kanshi bai yarda da wannan. Wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki yana cewa, wa man yad'u ma'a Allah ilahan akhar, duk wanda ya kira tare da Allah ilahan akhara, wani abun bauta na daban, to la burhana lahu bihi, ba ya da hujja akan wannan abin da yi. Ba ka da wata hujja, ko dai ta hankali ko kuma ta ilimi ko ta hujjar wahayi, wadda ta baka damar ka ɗauki haƙƙin Allah ka yi ma wani Allah. Da haka mushriki bai da dalili akan hujja, bai da dalili akan shirkar da yake. An fahimci wannan? Daga cikin aibin shirka, shirka abu ne wanda bai da hujja, bai da dalili. Fa inna ma hisabuhu inda rabbih, sakamako da hisabin wannan mushrikin yana wurin Allah madaukakin sarki. Innahu, kuma lalle yadda sha'anin yake, la yuflihul kafiruna, kahirai ba za su taɓa rabauta ba. Daga cikin saƙon da wannan ayar za ta baka, da Allah ya ce wanda ya kira wani tare da Allah baya da hujja, a ƙarshen ayar sai ya ce kahirai ba za su rabauta ba. Me yasa bai ce ba innahum la yuflihuna? Sai ya gai sunan alkufur ɗin ƙarara dan ya nuna cewa mai yin wannan aikin kafiri ne. Shine hikima. An fahimci wannan? Da haka roƙon wani wanda ba Allah ba kafirci. Kana musulmi baka da lahiya, ka je wajen bokaye su ce to shikenan za a kira aljannu, za a kira sunayensu, ko a zo ana maka magani ka ji ana kiran sunayen aljannu. Wannan da yawa ana samu shiga an zo ana mutum ɗori misali, sai ka ana kiran doguwa ko wata 'yar baka ko wata 'yar gajera, ana neman agashi a gurinta. To wannan abin da ake kafirci ne da shirka. Ko da mai yin shi ya ce yana sallah, yana azumi, yana hajji, yana zakka, har yanzu bai musulunta ba, saboda yana kiran wani ya nemi biyan buƙata a gurin shi wanda ba Allah ba, a cikin abin da kuma Allah kaɗai ke iya yi. Aljani bai ba da lahiya, aljani bai ba da lahiya, Allah ne yake ba da lahiya. An fahimci wannan? Wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki yana cewa, wa annal masajida lillah fala tad'u ma'a Allah ahada. Wa annal masajida, lalle gaɓoɓi na sujada guda bakwai, lillahi, na Allah ne shi kadai, fala tad'u ma'a Allah ahada, kada ku kira wani Allah a lokacin da kuke bautar Allah, ko kuma kar ku kira wani Allah ku bauta mai da waɗannan gaɓoɓin guda bakwai.
Ko kuma ka ce wa annal masajida lillah, lalle dukkan masallatayya na Allah ne, fala tad'u ma Allahi ahada, kada a kira wani Allah tare da Allah a cikin masallatayya. Wato masallaci gurin ibada ne. Hadisi ya zuwa Sahihu Muslim, Annabi alaihi salatu wasallam yake cewa habbul biladi ila Allah masajiduha, guraren da Allah ya so sama da ko ina a doron ƙasa su ne masallatayya. Masallaci wurin ibada ne mai daraja, mai kima, mai falala. To wannan gurin bai halatta ka zo ka bauta ma wani Allah a cikin shi, kamar yadda za ka ga waɗanda suka fitinu da koyi da Kiristoci, malami in ya mutu sai a zo a binne shi cikin masallaci ko a alƙiblar masallaci. In mutum yana so ya yi addu'a sai ya rinka zuwa gurin shi yana roƙon mai kabarin da kanshi. Kaji mutum yana madad ya fulan. An fahimci wannan? To kaga wannan haɗa Allah ne da wani a cikin guri mafi daraja, wanda shi ne masallaci. Wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahada. Ko da wajen masallaci bai halatta kai shirka ba, ballantana a wuri mafi tsarki wanda shi ne masallaci. To ayar tana ɗaukar wannan fassara. Fassara ta biyu, a fassara almasajid da a'dha'us sujud, gaɓoɓi na sujada. Annabi alaihi salatu wassalam ya gai cewa an mishi umarni alaihi salatu wassalam ya rinka sujada kan gaɓoɓi guda bakwai. Gaɓoɓin nan guda bakwai, na ɗaya su ne huskarka, wato goshi da hanci, ɗaya kenan. Sannan kuma tahin hannayenka guda biyu, sannan da gwiwoyinka guda biyu, sannan kuma da 'yan yatsun ƙafafunka guda biyu, ƙafafunka guda biyu, 'yan yatsun da ke gare su. To waɗannan gaɓoɓin duka ba a tankwasa su a yi ma wani ibada da su wanda ba Allah ba. An fahimci wannan? Sannan ko ba da manufar ibada ba, ba ka lankwasa su don girmama wani. Da akwai lokacin da wani don girmama kawai zai yi, ba ibada ba. Ka zo gaida mutum ka sunkuya kai, kaga ai wannan huskar taka tana daga cikin me? Mawadi'us sujud. In za ka gaida wani babu ka lankwasa ko ka sunkuya, shari'a ba ta yadda da wannan ba, saboda Allah kawai ake ma irin wannan girmamawa. Sai za ka zo ka yi sallah, ka yi ruku'i, ka yi sujada saboda mai girmamawa ga Allah. In za ka gaida mutum ka miƙe zar, yana tsaye kana tsaye, ka ba shi hannu, shi ne addini. An fahimci wannan? Amma za ga da yawa in suka zo gaida malamai mi suke? Wanda bai sha bid'ar sosai shine ke dan lankwasowa. Shari'a ba ta yadda da wannan. Kuma duk wanda ya maka wannan ya kamata ka yi mishi inkari, saboda shari'a ba ta yadda da shi ba. Ko kuma ruku'i, za a ga daga cikin al'adun waɗansu ƙasashe, har ma daga cikin ƙasashen musulmai, in sun zo gaida shugabanni ruku'i suke musu. To kaga ruku'i ko mice ce? Ibada ce, Allah kaɗai ake ma ita. To ballantana sujada gaba ɗaya, wanda za ka ga malaman da shaidan ya ɓatar da su, za ga yan zo gaida su ga an durƙusa ana musu sujada. Wannan duk shari'a ba ta yarda da shi ba. Ko kuma durƙuso wajen gaisuwa. An fahimci wannan? A ce mace in ta zo aje wa mijinta ruwa, ko mijin za ta aje mai abinci, dole sai ta durƙusa. Ko in za ka gaida wani dole sai ka durƙusa. Shari'a ba ta san wannan ba. Ɗaya daga cikin sahabbai da ya je ƙasar Sham ya dawo, sai ga cewa mutanen Sham Kiristoci ne, sai ga cewa in suka zo za su gaida manyansu sukan haɗu su yi musu sujada. Sai ce to a duniya waye girman Annabi alaihi salatu wassalam? Eh, Annabi ne ya kamata ya yi ma wannan sama da kowa alaihi salatu wassalam. Da haka da ya zo wajen Annabi sai ya so ya mishi haka, sai Annabi ya mai inkari, ya ce a ni ba a gaishe ni haka. Kuma walau kuntu amiran ahadan an yasjuda li ahadin la amartu almar'ata an tasjuda li zawjiha. Da ni ina umarnin wani ya durƙusa ya yi ma wani sujada saboda gaisuwa, to da mace ce zan yi ma umarni ta yi wa mijinta haka. Da haka duk ɗabi'u ne na mutanen jahiliya. Daga cikin irin waɗannan ɗabi'u na jahiliya wanda asulinsu sun hito ne daga Farisawa da Rumawa, wato ko dai maguzawa masu bautar huta, ko kuma wayanda Kiristoci ne, ɗabi'unsu mutane suke ta ɗauka, kuma har aka shigo da su a yau a cikin ƙa'idodin rayuwa ta mulki. Za ga yanzu daga cikin abin da ake na girmamawa, idan aka ce shugaba ko dai sarki ko.
Ko préfet ko maire ko kuma gouverneur ko kuma ministre ko kuma shugaban ƙasa, da ya shigo sai ga kowa ya miƙe zar. To wannan jahiliya ce, kuma musulunci bai yarda da shi ba. Duk wanda ya shigo, haramun ne ka miƙe tsaye ka koma ka zauna saboda girmama shi. Musulunci bai san wannan ba. Annabi alaihi salatu wassalam har tsoratarwa yayi mai tsanani game da wannan. Hadisin na cikin Jami'ut Tirmidhi, ya ce: "Man sarrahu an yatamassala lahu rijalu qa'iman falyatabawwa maq'adahu minan nar." Duk wanda yake jin daɗi yana birge shi in ya shigo a miƙe tsaye saboda girmama shi, a koma a zauna, to ka kama kujerar ka ta jahannama, wato hutarka tabbas ne ba shakku a kanta. To kaga ana yi kuma. Anas ibn Malik yake cewa a duk duniya ba wanda suke girmamawa kamar Annabi alaihi salatu wassalam. Yace amma idan Annabi ya shigo wuri ba sa tashi. An fahimci wannan? To da haka da za a samu wani shugaba ya zo, in baka tashi ba, shi da kanshi in ba Allah ya so shi da alkhairi ba, sai ga yana jin haushi. Kai wane ne? Mi kake ji da shi da ka ki tashi? Sannan kuma wannan yana sa mutum girman kai. An fahimci wannan? Shi shari'a ba ta yarda da wannan ba. Ko irin al'adun kahirai da kake gana ɗaukowa, a zuwa na tsaye da drapeau ga mutum ya kame, duk ɗabi'un mutanen jahiliya ne, kuma haramun ne wallahi, musulunci bai yarda da su ba. Ko ya gama, in aka gama kiɗan hymne national ɗin, kaga mutum ya ɗan sunkuya ma drapeau, wani ma ya yi mata ruku'i, duka haramun ne wallahi. Ɗabi'un maguzawa ne, mushrikai da aka shigo da su cikin musulmai. Ka duba bawa Allah mushe, kaga wai ka shigo class wai yara sun miƙe. Asuwa a matsayinka na enseignant, in mutum ya shigo class sai ga yara sun miƙe, ko ka shigo har ɗaliban école, na ce ɗaliban makaranta, za ga in suka malam na wuce sai ga an yi haka, "Assalamu alaikum," ko a ce "Sabahul khair," in Arabiya kenan, ce "Sabahul khair" ya duk haramun ne wallahi, musulunci bai da shi ba. Ɗabi'u ne da gargajiya ta mushrikai. Ko mutum na tsaye wani ya tsaya a kanka, mutum na zaune wani ya tsaya a kanka. Wanda wannan ɗabi'a ce tawa galibi yan ƙungiya kake ganin suna wannan. Duk wani malamin yana sai ga wani tsaye kan shi. Al'ada ce kawai, ba gadi ba ne. Wuraren da gadi ne, tsaro ne, ‘yan kaɗan ne, amma abin ya zan al'ada ne. Tun da wani lokaci abin da zai tabbatar ma da sai ga wanda zai tsaya kusan malam wani ɗan yaro ne ƙarami, wanda za ka ɗauka shi ka wurga shi, wannan zai iya gadi ne? Sannan akwai wuraren da zaman lahiya ake ciki, babu wani abin da ake tsammani na ɗarɗar, balle ka ce sunan gadi ne. Kuma wani lokaci inda ya kamata mutum ya tsaya ma, in gadin ne, ba nan yake tsaya ba. A sallah, Annabi alaihi salatu wassalam yana sallah baya da lahiya, sahabbai suka bi sallah suka yi tsaye. Hadisi yana Bukhari da Muslim. Yace: "In kittum la taf'aluna," kun kusa ku aikata irin aikin Farisawa da Rumawa, manyan su na zaune, su kuma suna tsaye a kansu. Ta wannan duk ɗabi'u ne na me? Na mutanen jahiliya, akwai su cikin al'umma. Kuma kai da ba ka yin su a yau ko kake inkarin su, kai ne abun mamaki, kai ne bako cikin al'umma. Amma abin da ya shahi gaida mutum, in mutum ya dawo daga balaguro, ko mutum ya kama ziyara, ko babban mutum ya zo, ka tashi ka tarbe shi ku gaisa, wannan baya da matsala a musulunci. Amma abin da muka yi magana kai shine mai ka miƙe tsaye kawai sannan ka koma ka zauna, wannan musulunci bai yarda da shi ba. Kuma Annabi alaihi salatu wassalam ya nuna cewa la ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq, ba a mutum biyayya, ba a mutum biyayya a cikin abin da yake sabon Allah ne. Ko shugaban kasa ya zo, kai zaman ka. In ya tambaye ka sai ka ce wallahi Annabi ne ya hana, ina son ka, ina girmama ka, amma Annabi ya hana, ba zan iya saba ma Annabi alaihi salatu wassalam ba akan ka. Shi yasa daga cikin abubuwan da ya kamata mu rinka yi, idan shugaba ya zo baka tashi ba, to in jawabi ya zo za ka yi, kamin ka yi jawabi ka fara bayanin wannan hukuncin, ya fahimci cewa ba wai rena shi ne kai ba, ba wai baka girmama shi ba ne, a'a, dokar Allah ce ka girmama, wanda shi ma ya kamata ya girmama ta. An fahimci wannan? Da haka duk waɗannan suna daga cikin abubuwan da ya kamata musulmai su san da cewa suna da mahimmanci, dan da yawa daga cikinsu ka ɗauke su ba komai ba, amma sannu sannu suke sha su kai ga guluwi, su kai ga shirka da abin da ya kama da wannan.
Allah madaukakin sarki ya ce wa annahu lamma qama Abdullah, lokacin da bawan Allah nan ya miƙe ya tashi yana sallah, ya du'uhu, yana kiran Allah, yana roƙon shi, kadu sun kusa ya kulu da su kasance alaihi akan shi libadan, suna hauhawar juna. Libadan yani mutarakimin, saura akan saura. Wato wannan annabi alaihi salatu wassalam lokacin da ya zo yake sallah ne, yana karanta Qur'ani, yana bautar Allah, aljannu suka zo suka yi cincirindo, suka taru har ta kai inda kamar suna so sauransu su hau juna, shine kadu ya kuluna alaihi libada. Qul, ka ce musu, inna ma kadai yadda lamarin yake, ad'u rabbi, ni ina kiran Ubangiji na ne, Allah kadai nake bauta ma, wala ushriku bihi ahada, kuma bana yin shirka da Allah. A wannan ya nuna cewa annabi alaihi salatu wasalam da kanshi bawa ne na Allah, shine wa annahu lamma qama Abdullah. Annabi alaihi salatu wasalam bawa ne na Allah, ba ya da haƙƙin a bauta mai, shi da kanshi Allah yake bauta ma. An fahimci wannan? Daga cikin abin da malamai ke gayi, daga cikin abubuwan da ke tabbatar maka da annabtar annabi alaihi salatu wassalam, shine kasantuwar shi da kanshi yana ibada. Inda ba Allah ya aiko shi ba, ya zo ne kawai ya yaudari mutane, da kaga in ya samu mutane qiyamul layl shi sai ya kwancin shi, ko inda akwai mutane sai a ga yana yi, in babu mutane kuma sai ya ki. To amma sai ga Aisha tana cewa, kamar da yake a Sahihu Muslim, tace cikin dare ta juya cikin duhu, sai ta lalaba ta shi bata ga annabi alaihi salatu wassalam. Tace can sai ta hannayenta suka kai ga digadigan shi, yayi sujada yana roƙon Allah. Wanda nuna cikin dare kowa baya ganin shi, zai tashi yi sallah ya ibada. A cikin riwayar ta zuwa cikin Sahihu Muslim, annabi yakan yi sallah har kawahun shi su kumbura. Wato dan ya nuna maka shi ma da gasken Allah ya aiko shi, ba wai yana sa ka ba ne shi baya yi, a'a. To da haka annabi bawan Allah ne alaihi salatu wassalam. Cikin bayin kuma ya siffanta shi da cewa bawan Allah ne, daraja ce gare shi. Sai zaka ga wurare masu girma da Allah yake bayani game da annabi a cikin Qur'ani, sai ka je yana kiran shi da bawan shi. Ɗaukar shi daga Masjidul Haram, masallacin Ka'aba, a dare ɗaya zuwa Masjidul Aqsa, wannan aiki ne mai girma, daraja ce. Amma da Allah ya zo ambatonta nan sai ya bi annabi da cewa bawan shi ne. Subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjidil haram. Lokacin da Allah yake bayani game da saukar Qur'ani, wanda ita ce mu'jiza mafi girma da ya baiwa annabi alaihi salatu wassalam, sai ya ce alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitab. An fahimci wannan? Sannan da irin wanda suka yi kama da wannan, wanda zai nuna maka cewa annabi alaihi salatu wassalam bawa ne na Allah, sannan kuma a lokaci ɗaya rasulun, manzo ne. Shi yasa shi da kanshi abin da yake ce ma mutane, in za ku yabe ni ku ce Abdullahi wa rasuluhu, bawan Allah, manzo Allah. Waɗansu suka zo suka ce ma annabi alaihi salatu wassalam anta sayyiduna wa Ibnu sayyidina wa khairuna wa Ibnu khairina, kai ne shugabanmu kuma ɗan shugabanmu, kai ne mafi alkhairinmu kuma ɗan mafi alkhairi daga cikinmu. Ya ce qulu bi qawlikum aw bi ba'd qawlikum, ku gayi abin da ya kawo ku ko sashen abin da ya kawo ku, kada shaidan ya sa ku karkace ku yi da lallabiya. Yace inna ma ana abdun, ni bawa ne ga Allah, fa qulu Abdullahi wa rasuluhu, ku ce mini bawan Allah, manzon Allah alaihi salatu wassalam. Da haka in ka zo addu'a ba annabi zaka kira ba, ba roƙo annabi alaihi salatu wassalam, Allah ake roƙo, saboda addu'a ibada ce. Haka ba a yin sallah saboda annabi, Allah ake ba sallah. Ba a yin sadaka saboda annabi, ana yin ta ne saboda Allah, saboda ibada ce. Duk abin da yake haƙƙi ne na ibada ba annabi ake yi ma ba alaihi salatu wassalam, wa inna ma Allah ne ake yi ma. Wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce lahu da'watul haqq, Allah shi kadai yake da da'awa ta gaskiya, wato da'watu tauhid, da'awa ta tauhidi ta cancantar ibada, Allah kadai yake da ita. Sai Allah ya ce wallazina yad'una min dunihi, waɗancan waɗanda su kahirai suke kira suke roƙo koma bayan Allah, la yastajibuna lahum bi shay'in, in ma sun kira su sun roƙe su ba za su iya karɓa musu da komai ba, ba su iya karɓa musu da komai su biya musu buƙatar su, illa sai dai ka basitu kaffaihi, halinsu da misalinsu kamar misalin wanda ya shimfiɗa hannayen shi ne guda biyu, Ilal ma'i, zuwa ga ruwa, liyabluga fahu, yana jiran su ruwan su iso ga bakin shi. Wa ma huwa bi balighi, ruwan kun ba za su taba kai gare shi ba. Kamar mutum ka zo ga wani indararo yana kwarawo ruwa masu kyau, sai ka tsaya daga baya, sai ka miƙa hannunka haka, kana jiran ruwan su shigo ta hannu su ga bakinka. Za su isa? To yadda ruwan nan da kansu ba za su tako su shigo hannunka ba, su huce a bakinka ka sha, to haka in kana kiran wani Allah, in ka shekara kana yi, mutumin bai sai karɓa ma ba. Wato kana wahalar da kanka ne. Sai Allah ya ce wa ma du'aul kafirina, addu'ar kafirai bata kasance ba illa fi dalalin, sai dai a cikin bata. Wato kira da addu'ar da kahirai ke roƙon wani wanda ba Allah ba, bata ce kawai suke a cikinta. An fahimci wannan? Wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya sake cewa wallazina yad'una min duni, wanda suke kira koma bayan Allah, la yakhluquna shay'an, ba sa halittar komai. Wannan daga cikin manhajin Qur'ani akwai alistidlalul aqli, kafa hujja da abin da hankali ya tabbatar da shi, sai a yi maka wa'azi da shi. A hankalce, wanda yake halitta shi ya cancanta a bauta ma, ko abin da shi ma halittar shi aka yi? Mahalicci shi ya cancanci a bauta ma. Amma ni an halicce ni, kai an halicce ka, kuma sai ka dawo ka bauta min ko in bauta ma? Hankali bai kamata ya karɓi wannan ba. An fahimci wannan? Da haka wallazina yad'una min dunihi la yakhluquna shay'an, ba sa iya halittar komai. Wahum, su din ma da yukhlaquna, ake halitta. In abin da kake bauta ma ɗin nan aljani ne ko mala'ika ne ko annabi ne, ba ma halicci ba ne, Allah ne ya halicce shi. To in kuma abin da kake bauta ma ba irin waɗannan ba ne, icce ne ka je ka sassaƙo, to kaga wautar ta girma ana. Afatabuduna ma tanhitun, shin za ku bauta abin da kuka je kuka sassaƙo shi ko kuka heƙe shi kuka gyara? Wannan irin ɗabi'ar mutanen jahiliya kenan. Wato daga cikin mafi wauta a shirka, masu wautar gunki su yi kowa wauta. Kai ne zaka je ka ga icce, kai zaka sassaƙo shi, ka kawo shi, ka girke shi, kuma ka koma kana roƙon shi. Da za ka kwaɓe shi ya faɗi, ba zai iya tashi da kanshi ba. An fahimci wannan? Ko mutum ka yi ɗan gunki na dabino, in ka yi yunwa ka canye shi, in ka samu kuɗi kuma ka je ka so sabon dabino kuma ka yi sabo. Kaga wannan ƙarshen lalacewar hankali kenan. To shi ne abin da mushrikai suke a kai. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce ya ayyuhan nasu duriba mathalun fastami'u lahu. Allah ya buga misali, ku saurare shi. Daga cikin ƙalubalen da Allah ya jewa ma kahirai akan gumakan da suke bauta ma, cewa me? Lan yakhluqu dhubaban wala ijtama'u la. In dukkan gumakan nasu za su taru kansu kirkiri halittar kuda ko wani ƙwaro, ba za su iya ba. Sai Allah ya ce kai wa in yaslubuhum dhubabu shay'an la yastanqidhuhu minhu. Inda ma kuda zai sabci wani abu gare su, ba su iya kwato shi. An zo gunkin an aje mai nama ko an zubar mai da jini, sai wani kuda ya kwaɗe kan jinin ya ɗibi wani abu ya ɗaga da shi, gunkin da masu ba su iya bin su kwato shi. Kaga wannan me kasawa kenan. Daga cikin manhajin Qur'ani da yake aiki da shi wajen ya nuna maka munin bautar gumaka shine Allah yana bayyanar da kasawarsu, abin da shi da kanshi ajiz. To kai kuma abin da kake bauta ma ya kamata ce shi ke taimaka ma. To amma kai ka sassaƙo shi, kai ke mishi wanka, kai ke shawa mai turare, kuma ka dawo ka shiga matsala ka ce taimake ni. Yo kai ka fara taimakon shi mana. An fahimci wannan? Shi yasa Annabi Ibrahim ya ce mahaifin shi lima ta'budu ma la yasma'u wala yubsiru wala yughni anka shay'a. Me yasa zaka bauta ma abin da bai ji bai gani, kun ba abin da zai iya tsina na maka? Da ya kakkarya gumakan sai suka fara tambayar kansu, man fa'ala hadha bi alihatina, waye yayi ma gumakan su wannan abu? Innahu la min adh-dhalimin. Suka ce wallahi wannan yayi zalunci, haka kawai ka isko gumaka ka rusa su, kuma ya alloli ne. Da suka zo ya ce a ku tambaye su mana in kanu yantiqun, in suna iya magana ku tambaye su ma. Sai laqad alimta ma haula'i yantiqun, ka san ba sa magana.
To wannan yana daga cikin abin da zai nuna maka kasawar ababen da suke bauta ma da ba Allah ba. Allah ya ce amwatu, su waɗannan gumakan da suke bauta ma matattu ne, ghairu ahya, ba rayayyu ba ne, mataccen icce ne wanda ka saro ka sassaƙe. Wa ma yash'uruna, sannan abubuwan da suke bauta ma ɗin nan ba su san ba ayyana yub'athuna, yaushe za a yi tashin kiyama, yaushe za a tayar da su, a tayar da mutane. Shi yasa ɗaya daga cikin sahabbai yana a garin Madina, yana da aboki wanda abokin nashi an yi mai sharhin musulunci amma bai karɓa ba. Sai ya zo gida ya isko shi, ya isko ɗan gumkin nashi, ya sa ƙafa ya bamke shi, ya yi watsi da shi, ya kwashe, ya kaririya shi, ya zubar da shi. Da ya dawo ya shigo wajen gumkin shi ya ibada, sai ya ga bai ga gumkin ba. Ya ce ina Allah da yake bauta mai? Aka ce an rosa shi. Ai ya ce ba wanda zai yi in ba wani ba. Da ya ce to kai ka lisa man, shi Allah naka shine za a yi karyawa? Ana kiran ka ka zo ga Allah da shi ke halitta, kai kana bauta abin da kai ke kirkiro shi, kuma ya kasa kare kan shi zai kare ka? Sai ya yi shuru, ce kana da gaskiya, kawai shi ke nemi musuluncin ya huta. Wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki yake cewa fala tad'u ma'a Allah ilahan akhar, kada ka bauta ma wani Allah tare da Allah, fatakuna minal mu'azzabin, sai kasance cikin wanda Allah zai musu azaba gobe ranar tashin kiyama. Wato daga cikin sabubban da ke sa a yi wa mutum azaba akwai shirka, ita ce ma sabab din mafi girma. Wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce yulijul laila, Allah shine ubangijin da yake shigar da dare fin nahar a cikin yini, wa yulijul nahara fil layl, shike shigar da yini a cikin dare. Malamai na tauhidi in suka zo suna maka magana game da kasantuwar akwai Allah Maɗaukakin sarki, mafi girman dalilan da suke kawo hujja da su, suna kawo hujja da ababe guda biyar. Daga ciki akwai dalilul khalqi, dalilin halitta, cewa Ubangiji shi ya halitta. A ka'ida kuma ba a samun halitta babu mahalicci. Wannan duk masu hankali sun yi ittifaki kan wannan. An fahimci wannan? Wani daga cikin mutanen ƙauye aka tambaye shi aka ce bima arafta rabbak, ya kai ka gane Ubangijinka? Ya ce alba'aratu tadullu ala alba'ir, ganin kashin raƙumi ya nuna akwai raƙumi. In ka biyo ka wuce kaga kashin jaki ko na akuya ko na tunkiya ko na raƙumi, wannan mi zai nuna maka? Akwai raƙumin da ya bi nan. Ya ce to yanzu saman nan yadda take da ƙasan nan a shinhiɗe, sai a ce ba wanda ya shinhiɗa ta, haka kawai ta samu kanta. Hankali baya karɓar wannan. An fahimci wannan? Wannan duk mai hankali bai iya musun wannan. An fahimci wannan? Hatta su mulhidan sai su ce maka as-sudfa. Kusan me as-sudfa? Haka kawai, haka kawai ne abu ya faru. To ita haka kawai din waye samar da ita? Tunda ita ta samar da abubuwan da akwai ko? To ita din kuma waye samar da ita? Kamar in mun bi maganar ku mu je tasliman jadaliyan, me ya samar da sama? Kace haka kawai aka same ta. To ita haka kawai din da ta samar da sama, ita kuma waye samar da ita? Ha? Babu ke, babu za a ce babu abin da za a samu wanda baya haka kawai ya faru, babu zancen wannan haka kawai ne. An fahimci wannan? To daga cikin dalilai kuma da malamai ke kawo hujjar su ce maka dalilul ihkami wal itqan. Me dalilul ihkam wal itqan? Ƙware halitta din da kyautata ta. Duk abin da kaga an yi shi a ƙwararre da kyau da tsari, to ya nuna wanda ya yi shi yana da ilimi, yana da ƙudura, kuma akwai shi. Me yasa muka kawo wannan yulijul laila fin nahar? Tsari ne akwai, kaga dare ya biyo, yini ya huce, yini ya zo, dare ya wuce. Baka taba samun kanka ba an samu kuskure, kuna 12 na dare rana ta bullo. An taɓa samun wannan kuskure a nan yankunan mu wanda 12 na dare cikin dare ne. Kenan kaga abun yana tahiya kan tsari, muhkam, abu ne wanda yana tahiya kan tsari da itqan. Kalli dan adam, Allah ya gai cewa laqad khalaqana al-insana fi ahsani taqwim, tsari da halitta mafi kyau. Duk wata gaba daga dan adam in ka cire ta daga wurin ta kamar ta wuri ba za ta yi kyau ba. Cire kunne ka maida shi saman goshi, Zai yi kyau? Cire hannu ka maida shi gurin kafa, ka ciro kafa ka maida ta gurin hannu, ba zai yi kyau ba. To haka in ka ɗauki halittar dabbobi, yadda ka gansu ɗin naka za su yi kyau. To wannan ya nuna akwai ubangijin da ya tsara wannan abun, da yake bin wannan tsarin. An fahimci wannan? Tun da yanzu misali, da za ka shigo ɗaki ko ka shigo gida, ka isko motarka duk an kwankwatse mata gilashi, ka tambaya waye wannan? Tambaya ta farko da za ka yi kenan, saboda ka san me, ba za ta yi ba a ce abu ya kwashe ba ya sabab. Sabab ɗin nan ko dai wanda ake gani ko wanda bai gani. Shi yasa ko abu ko wanda bai da hankali, yaro ƙarami, in ka zo ka tsaya bayan yaro ɗan shekara 1 ka bigi kunnen shi ta baya, mi zai abu na farko? Zai wayo ga bugun nan daga ina ya hito, saboda ya san ba a ɗabi'a ba a samun bugu sai an samu mai yin bugu. To in ka shigo ka isko an kwankwatsa motar ka, sai ka ce me yasa kwankwace ta? Aka ce wane ne. Sai ka ce me yasa? Sai ce haka kawai. Tana iya yiwuwa haka kawai, bai san ba me yasa, shi da kanshi kawai ta biyo mai ne kwankwatse ta. Haka kawai na iya sa shi wannan. Amma sai ka zo ka isko mutum ya ɗauki ƙarahuna ya tsara su, ya yi taya, ya yi shambar, ya yi dukkan abun nan tsarin motar, ya sa vites, ya yi mai, ya yi mai, an sa motar, an sa komai. Sai aka zo aka ce waye wannan? Sai aka ce maka wane ne. Sai ka ce mishi kai me yasa kai mota? Sai ce haka kawai. Hankali da karɓa wannan ba zai yiwu ba, akwai manufar da ta sa ya yi wannan abu. To haka halittun nan da kake gani bisa kan wannan tsarin ba ta yi wa ce haka kawai suke, wato babu wata hikima wadda ta sa aka yi su. To wannan daren da ke zuwa, yini ya tahi, yini ya zo, dare ya tahi, ba haka kawai bari Allah ya yi su. Allah baya halitta saboda wasa. Afa hasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilayna la turja'un. Allah yake cewa ma khalaqna as-samaa wal arda wa ma bainahuma la'ibin. Ba don wasa ba ne, akwai hikimar da ta sa aka yi waɗannan ababe. To daga cikin dalilan kuma sai malamai su ce maka akwai dalilul fitrati. Dalilul fitra, me dalilul fitra? Shine daga cikin hujjar da ke nuna ma akwai Allah, kai din dan adam yadda Allah ya tsara ɗabi'arka a ranka kana jin akwai Allah. Wannan ba wai malaman addini ba, a'a, hatta masu bincike game da harkar ilimin zamani da siyansu da me manya-manyan sun tabbatar da wannan, cewa zuciyar ɗan adam ne ɗabi'ar ta ce tana jin cewa akwai mahalicci. Shi ya zaka ji da kaji matsaci sai ka ji ranka na hararo ma ya kamata akwai wani wanda yake sama da kai da matsalarka wanda zai kama ɗauki. Wannan shi ne Allah Maɗaukakin sarki. An fahimci wannan? Wannan shi ne dalilu na alfitra. Sai dalilul aqli da suke kawa, dalili na hankali, wanda hankali bai yarda a ce kawai an samu ɗan adam babu mahalicci da sauransu ɗin nan dai. Wannan ba shi ba ne maudu'in mu, kar mu yi nisa a ciki. Wani ma zai tambaye kanshi, wai me ma fa'idar a rinka tsaya yau a ce maka wai akwai Allah sai an ka hujja? Eh, saboda duniyar ta zan fitina ce yanzu. Kawai kana yawo a Facebook ko a YouTube kawai sai ka haɗu da wani sai ya ce ba ga wani nan ba an ce mai ɗan jahannama, shi da kanshi ya ce shi ɗan jahannama ne, ya ce babu ma Allah, shi bai ma yadda akwai shi ba. Ana samun masu irin wannan tunani ɗaiɗaiku, sai dai abu ne wanda yanzu ya fara yawa a duniya. Ilhadi abu ne wanda ya fara yawa a duniya. Daga abin da ya shafi ɗaliban ilimi, a Sheikh Salih Sindi hafizahullah yana da wata risala wadda asalinta muhadara ce, wadda ya mata ke da al-ilhad, ba ta kai shahi 100 ba. Tana daga cikin littattafai masu mahimmanci wadda ya kamata mutum ya karanta game da wannan babi na ilhadi, saboda matsala ce tana tunkuɗowa tana shigowa a cikin al'umma, saboda mutane akwai karamcin ilimi da fahimta gare su. Musamman za ku ga wanda suka rudu da harkar siyansu da sauransu, sai ka samu mutum ya ce shi duk abin da ilimin siyansu bai tabbatar da shi kawai shi bai yarda da shi ba. To kaga wannan ai shi ƙarshen jahilci kenan, ka tattare ilimin duniya gaba ɗai kan fanni guda, a nuna kai jahili ne. Tunda ilimi a ka'ida malamai sukan ce ana samun ilimi ne ta hanyoyi kamar haka. Na ɗaya, ana samun ilimi ta hanyar hankali. Yanzu kasancewa babba ya yi ƙarami girma, aya ko hadisi ko siyansu ta koya maka wannan, hankali ne ya tabbatar ma.
Ka san babanka ya hika girma, hankali ya tabbatar ma da wannan. To akwai ilmummukan da hankali ake samun su. Sannan ana samun ilimi ta hanyar at-tajruba, jarrabawa, a gwada a gani. Misali, likita ne zai zo ya haɗa kaza, ya haɗa kaza, ya haɗa kaza, ya ce in kana da fari ka sha wannan, sai a ga an samu natijar, ka samu mai, ka samu lahiya, sai a ce an jarraba an gani. To ilimin science galibin shi cikin wannan babin ne. Bincike ne, mutum zai haɗa waɗansu ababe ko ya tsaya bincike, ya karanta abu, ya gura, ya gwada, ya tsaya ya lisahi da tunani. Kaga wannan ɗaya ne daga cikin ɓangaruruwa na hanyoyin samun ilimi. Sannan ana samun ilimi ta hanyar mai alkhabar, labari. Akwai abin da baka gan shi ba, baka jarraba shi ba, hankalinka bai hararo ma shi ba, labari ne ake baka. To shi kuma labari ko dai ya zamanto na gaskiya ko ya zamanto na ƙarya. To muna tantance gaskiyar labarin mutum da sanin da muka yi mai shi ɗan adam ɗin. In an san cewa wani makareci ne ya ba da labari, ba za ka karɓi labarin shi ba. To ballantana in labari daga Allah yake, to wannan ƙarshen gaskiya kenan. Da haka akwai abun da ba lalle ba ne hankalinka ya hararo ma shi. Akwai abun da baka hararo shi da hankalinka, baka jarraba shi ba, amma Qur'ani ne kawai baka labari, kuma dole ka imani da shi. An fahimci wannan? Kamar musulmi ka saba, akwai abubuwa a addini, wannan duk wani addini yana da shi, wanda ba a tattauna shi, musallamata ne. Da addinin musulunci, da addinin mushrikai, da addinin nasara, da addinin yahudawa, duk wani addini akwai abubuwan da ke ciki wanda kawai dogm ne, bi kawai ne za ka yi. Hanka ido ba zai hararo ma ba, ba za ka yi ɗanɗana ba, ba za ka iya shaƙawa ba, ba za ka iya taɓowa ba, za ka iya ji ba. Aya ce za a ce ma bi kaza kawai shi kenan. To kar ka yadda a sa ma shakku game da musulunci da inkarin ababen da wahayi kaɗai ke tabbatar da su. Yanzu akwai azabar kabari. Asulin matsalar azabar kabari gaibu ne ko kuma bayyananne ne? Gaibu ne. To shi kuma gaibu wahayi ne ke magana kan shi. Labarin aljanna yanzu daga nan ya zaka hararo ta? Labarin wuta. A to shi yasa imani da gaibu yana cikin rukunnan musulunci, wato yana cikin tussa usul na musulunci. Shi yasa a suratul baqara aka ce allazina yu'minuna bil ghaib. Al ghaib abu ne baka gan shi ba, amma wahayi ya gaya ma. To ko siyansa ɗinka bata hararo ba, wannan zancenta ne. Yanzu kana da wani ilimi wanda na labarin wahayi daga Allah ko annabi wanda zai saka gaskata. Yanzu ba Allah ya gai cewa ba wayanda suke kahirai in mala'iku sun zo karɓan rayuwarsu, yadribuna wujuhahum wa adbarahum, za su rinka dukar huskar su da bayansu. So nawa kaga kahiri na ɗaukar rai, baka taɓa jin ana bugun shi da kulki ba? To kawai sai zo ce tunda science bata tabbatar da wannan ba, bai to sunan ka mushriki ne kawai. Kuma ka bari an zo sa ka jahannama, science ɗin ta tare ka mu gani. Saboda mai abu ne na wahayi, bi ne kawai za ka yi. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya rantse ya ce fala wa rabbika la yu'minun, ina maka rantsuwa da Allah ba za su taba imani ba hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum, sai an maida annabi alƙali cikin abin da ke abkuwa tsakanin mutane. Kuma kada ka ji kunci game da dokar da annabi ya zo da ita. Sannan wa yusallimu taslima, ka miƙa wuya gaba ɗaya. Da me ma'anar islam ɗin? Miƙa wuya ga Allah, abin da Allah ya gaya maka gaskata, abin da annabi ya gaya maka gaskata. Da haka kada wani ya zo ya bata ma musulunci da irin tunani na kahirai, mutum ya ce ma shi bai yarda da ma wahayi ba. Allah yulijul layla fin nahari wa yulijul nahara fil layl wa sakhkhara ash-shamsa wal qamar. Allah shi yake gudanar da rana wal qamara, shi ya mana shi ke gudanar da rana wal qamar da wata. Sannan science nan da ake kuwa a kanta bincike ne na dan adam. Mutum a da kanshi zai iya bincike kan kaza ya ce bai gano ba. Bayan shekaru idan kayan aiki suka ƙara samuwa sai ya binciko ya gano. Profesa ƙwararre zai zo ya bincike kan wani abu, wani ɗan uwan shi ya musu ya ce ba gaskiya ba ne. Amma kaga wahayi ba a samun wannan ciki. Shi wahayi duk abin da wahayi ya zo da shi a yanke babu shakku a kan shi. Shi yasa duk abin da ya tabbata annabi ya gai alaihi salatu wassalam, ko an yi inkarin shi a bana, to.
To kamin duniya ta nade sai ilimin ku ya kai gare shi. Akwai ababe da yawa wanda da Annabi ya yi alaihi salatu wassalam wanda kahirai suke ta shakku kansu, da yawan su yau sun dawo suna tabbatar da waɗannan ababen. Wa sakhara shamsa wal qamara kullun yajri li ajalin musamma, kowanne yana gudana zuwa ga wani lokaci na musamman da Allah ya sanya mai. Kaga wannan ya nuna rana tana gudu, wata yana mai, wata yana gudu. Da ga duk wanda zai zo ce mana rana tsaye take wuri guda, shirman ka kawai kake. Har dujal ya bayyana ba za mu yadda ba, har a busa ƙaho. Saboda Qur'ani ya nuna wa shamsu tajri, rana tana gudu. Abun da ke gudu sai ka ce mai wuri guda yake tsaye, sai mu ce ka koma ka gyara siyansa ɗinka, tana buƙatar gyara. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce ma Abu Dharr, hadisin da cikin Sahihu Muslim, ya ce a tadri aina tazhabu hadhihi shams, kai ka san inda wannan ranar ke tahiya? Ya ce Allahu wa rasuluhu a'lam. Wannan rana tana tahiya kenan. To in baka gano haka baka shi ka ci gaba da bincike, kar kai inkari, kai ta bincike, ko kana da rai ko bayan ba ku da rai ko bayan ba mu da rai, za a dawo kan wannan kamar yadda aka yi a baya a cikin ababe da yawa. Zalikumullahu rabbukum lahul mulk, wannan shine Ubangijinku wanda yake mallakar dukkan komai. Sai Allah ya ce wallazina tad'una min duni, wanda kuke kira kuke roƙo koma bayan Allah, ma yamlikuna min qatmir, ba sa mallakar koda malullubin ƙwayar dabino. In ka hosa ɗan dabino, in ka hosa dabino, ɗan da ke ciki za ga yana lulluɓe da wani malullubi hori, ɗan ƙaramin mai laushi haka, to shi ne katmir. Wato duk abin da suke kira da ba Allah ba, ko daidai wannan abun ba sa mallaka, tunda abin da ke sama da ƙasa duka gaba ɗaya na Allah ne. Sai Allah ya ce in tad'uhum, in ma kun kira waɗannan da kuke kira da ba Allah ba, la yasma'u du'a'akum, ba sa jin kiranku, la yasma'u du'a'akum, ba sa jin kiran da kuke musu. Kai walau sami'u, ko ma sun ji, mastajabu lakum, ba za su karɓa muku ba, saboda Allah kaɗai yake karɓan kira. Wa yawmal qiyamati, ran tashin kiyama, yakfuruna bi shirkikum, za su kafirce ma shirkar da kuka yi da su. Duk wanda ka bauta ma da ba Allah ba, wanda in ka shiga matsala shi kake kira, to ranar kiyama shi da kanshi zai kafirce ma abin da kai mai, zai ce ban yarda ba, ba ni ba kai. An fahimci wannan? Ko shi ya ɗora ka kai ku a lokacin wanda ya bi shi kuma zai tsine mai, ya ce to amma wani Allah ya tsine ma albarka, kai ka san ba gaskiya ka ɗora mu a kai ba a duniya. Ce a to na tilasta ka, ai bayani ne kawai, kai kuma ka bi. Malamai ba su gaya ma gaskiya ba. A har shaidan haka yake mabiyan shi. Ki fala talumuni wa lumu anfusakum, kar wanda ya zarge ni, kowa ya zargi kanshi. Ka taɓa gani na? Ni zaka ce mai? Inna Allaha wa'adakum wa'ada al-haqq, ya ce wa wa'adtukum fa akhlaftukum wa ma kana li alaykum min sultanin illa an da'awtukum fastajabtum li. Ba ni da wata hujja akan ku, kiran ku kawai na yi kuka karɓa. Da haka fala talumuni wa lumu anfusakum, kar ku zarge ni, ku zargi kawunan ku. Allah ya ce wala yunabbi'uka, ba ko mai baka labari, mislu khabir, kamar wanda yake da masaniya game da lamari, mai iya ba da labari akan shi. Wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce wala in sa'altahum, da zaka tambayi kahirai, man khalaqa as-samawati wal arda, wane ne ya halicci sammai da ƙasa, la yaqulunna Allah, da sannu za su ce maka Allah ne ke yi. Qul, ka ce musu, afara'aytum ma tad'una min duni, to ku bani labarin waɗannan ababe da kuke kira wanda ba Allah ba, in aradani Allahu bi durrin, idan Allah ya nuhe ni da wata cutar da za ta same ni, hal hunna kashifatu durrihi, su sun isa su yaye min wannan cutar da Allah ya nuhe ni da ita, aw aradani bi rahma, ko Allah ya nuhe ni da wata rahama, hal hunna mumsikatu rahmatihi, sun isa su riƙe rahmar Allah kar ta iso gurina. Wato tambaya ce, duk wani wanda yake ganin yana da wani wanda ya tsaya mai da ba Allah ba, wanda wurin shi ke neman biyan buƙata, ka tambaye shi wannan abun naka, aljani ne ko mutum ko mala'ika, idan Allah ya so ni wata cuta ta same ni, zai iya tare ta? In Allah ya nuhe ni in samu wata rahama, wani alheri, zai iya hana ta ta iso? Amsar shine ba zai iya ba. To qul, ka ce hasbi Allah, Allah ya ishe ka kenan. Tunda da in ya kaddaro alheri ba mai iya hanawa, in ya tunkuɗo sharri ba mai iya ture, ba mai iya tarewa.
To qul hasbi Allah, ka ce musu kai Allah ya wadatar da kai, ya ishe ka. Alaihi, akan Allah ne ya tawakkal almutawakkilun, ya tawakkalu almutawakkilun, masu dogaro na haƙiƙa ga Allah kadai suke dogaro. Wa qala ta'ala, Allah ya sake cewa qul ara'aytum, ka ce musu ku bani labarin ma tad'una min dunillah, ababen nan da kuke bauta ma koma bayan Allah. Tambaya ta farko, aruni ma za khalaqu min al-ard, ku gwada min abin da suka halatta a doron ƙasa. In wani wali kake kira ko kake bauta ma, ko wani shehi ko wani malami ko aljani ko wani dutse ko wata rana ko wata, gwada muna abin da suka halitta. Su suka yi sama ko ƙasa? Su suka halicci 'yan adam ko itace ko dabbobi? Am lahum shirkun fis samawat, ko suna da tarayya da Allah a wajen halittar sama? Wato sun taya Allah halittar sama, yayi ɗaya suka yi ɗaya, ko yayi uku suka yi huɗu, ko yayi huɗu suka yi ɗaya. A wanne aka yi? Ko tare suka haɗu suka yi ginin? Babu ko ɗaya. Allah madaukakin sarki ba da abokin tarayya. Ituni bi kitabin min qabli hadha, ku zo min da wani littafi kamin wannan qur'anin da na zo da shi wanda zai kare wannan aƙidar ta. Ka san shi wanda bai da gaskiya irin wannan tambayar ce bai so a ce kawo hujja. Sai za ga har malami dan bid'a yana gama jawabi kace to malam, wannan maganar da kai me dalili? Sai ce baka da kunya, ni zaka tambaya dalili? A to baka da shi kenan. Kamar yanzu mutum ya zo wajen kai ce da Allah ne ba ni dala 20, ka ce ni zaka ce in baka dala 20, ka rena ni kenan. A to baka da ita ne. In kana da ciro kawai ka bayar, ba shi kenan ba. Da haka mai hujja bai hada dan an tambaye shi hujja. Ka ce kaza bai da kyau, me hujja? Sai ka ce Allah ya ce, annabi ya ce, alaihi salatu wassalam. Amma an ga mutum an mai tambaya, dalilin tambaya ta koma faɗa, to baka da hujja ne malam. Eh, baka da hujja ne. Shi yasa Allah ya ce qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin, ku kawo hujjar ku inda gaske take, inda gaske kuke yi. Qul fatu bit tawrati fatluha in kuntum sadiqin, ku je ku ɗauko at-taura ku buɗa ku karanto inda gaske kuke yi. Don wani lokaci in ana so a tsayar da hujja addini, wani lokaci akan ce je ɗauko littafin buɗa kowa ya gani. Akwai lokacin da wani in ana so a gamsar da shi a hujja sai ya ɗauko littattafan a buɗa a ce ga gurin, in ma makaho ne a ce lalaba ɗora gashi, lalaba ga gurin, ko a ce nemo wani ya karanta ma wanda ka yadda da shi. To wannan shine tsayar da hujja. Addini gaba ɗaya ya tsayu ne akan hujja, ba addini babu hujja. Mutum ya ce ni a ra'ayina ko a gani na, a ra'ayinka da ganinka ba abota ma Allah da su. Ituni bi kitabin min qabli hadha, ku zo min da wani littafi kamin wannan alqur'ani din wanda zai tabbatar da abin da kuke da'awar shi. Aw atharatin min ilmin, ko wata ragowa ta ilimin da mutanen farko suka baro. Athara bi ma'ana baqiyya, wani ragowar ilimi wanda mutanen da suka gabace mu suka baro, ku zo da shi ilimin ya tabbatar da abin da kuke gai, in kuntum sadiqina, idan da gaske kuke yi. Wa man adallu, sai Allah ce to wane ne ya ɓace, mimman yad'u min dunillah, kamar irin mutumin da yake kiran koma bayan Allah, man la yastajibu lahu ila yawmil qiyama, wanda abin nan da yake kira ba zai iya karɓa mai ba har zuwa tashin kiyama. In kun kalli farkon ayar ko farkon ayoyin, qul afara'aytum, qul ara'aytum ma tad'una min dunillah, kaga suna kiran wani abu ne wanda ba Allah ba, suna neman biyan buƙata a gurinsu. Sai aka ce to shikenan, malaman nan da kuke kira in kun shiga matsala, ko waliyan nan, ko gumakan nan, ko aljannun nan, ku kawo wani littafi daga cikin littattafan annabawa, a taura ko injila ko zabura ko sauransu, wanda suka ce ku yi. Babu littafi, eh, to ko da ilimi ne wanda mutanen baya suka baro wanda ba littafi ba, ku kawo wannan ilimin in dai da gaske kuke yi. To babu. Sai Allah ce to kenan babu wanda ya bata kamar mutumin da zai zo yana kiran abin da yake kiran da ba zai iya karɓa mai ba har tashin kiyama. Yanzu idan baka da lafiya, duk wanda zaka kira wanda ba Allah ba, in za a busa ƙaho wallahi ba zai iya amsa ba. Sai Allah ya ce wahum, su ababen nan da ake kira a roƙa, an du'a'ihim ghafilun, sun ma gafala daga addu'ar masu roƙonsu. Yanzu wanda zai zo kan kabarin wanda ya mutu kana cewa na kun shiga matsala, kun shiga damuwa, da Allah ka ɗauke, to shi bai ma san kana yi ba, bai ma jin ka.
In ba ka da lahiya ne ta yi shi ma rashin lahiya ne dalilin mutuwar shi. To kaga yana ɗauke yana sai ɗauke makan shi. Sai Allah ya ce wa idza hushira nasu, idan ma aka tayar da mutane a gobe kiyama, kanu lahum a'da'an, za su zamanto makiya a gare su, wa kanu za su kasance bi ibadatihim, da bautar nan da suka yi musu ta kiransu, kafiri ne, za su kahirce mata. Wannan sai nuna cewa duk wanda kake kira bauta mishi kake yi. Shi yasa Allah ya ce wa kanu bi ibadatihim kafiri. Sai malai ya ce wa thabata fi sunani, ya tabbata hadisan da suke cikin sunan. Idan malamai suka ce as-sunan, asuli suna nufin as-sunan al-arba'a, sunan Abi Dawud da sunan Tirmidhi da sunan Nasa'i da sunan Ibn Majah. An Nu'man bin Bashir, sun rawaito daga Nu'man dan Bashir radiyallahu anhu, Allah ya kara mai yarda, annahu qala, cewa shi Nu'man bin Bashir yana cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah alaihi salatu wassalam yana cewa addu'a'u, ita addu'a, huwa ibada, ita ce tsantsar ibada. Wato in kana so ka ga ibada tsantsa, to addu'a ita ce tsantsar ibada. Saboda babu wata ibada wadda shirkan da ake yi a ciki ƙur'ani ya yi magana a kanta kamar shirkan roƙon wani Allah, biyan buƙatar da Allah kaɗai ke iya yi. Babu kamar shirkar da Allah ya magana a kanta kamar shirka ta addu'a. Sannan kuma za ga da yawa cikin ibadodi sai ka isko akwai addu'a a ciki da yawa. Yanzu ka ɗauki sallah, addu'o'i da yawa ke ciki. Ka ɗauki aikin hajji, addu'o'i da yawa ke ciki, da abin da ya kama da wannan. To saboda ƙurewar lokaci ne ya kamata mu kwana. A darasi mai zuwa sai mu tashi wa hadha tauhidu tauhidul uluhiyya huwa alladhi waqa'at fihi al-khusuma, insha Allah ta'ala. Allah ta'ala.